Ya ce, "Kin gama tafiyata." Ya juya kamar zai tafi, ta tashi da zumar ɗauko zanin, sai ya juyo ya ganta tumbur. Ta durƙushe tare da tsuke jikinta tana dariya ta ce, "Allah ya shirya." Ya yi dariya shi ma ya ce amin, ya koma ɓangaren shi ya sake ɗauro alwala. Amarya Habiba ta shiga ban ɗaki ta ga an haɗa mata ruwan ɗumi. Nan da nan ta tuna abin da Momi ta ce mata, duk ran da kuka raya sunna to ki gasa gabanki da ruwan ɗumi, kada ki kuskura ki yi tsarki da ruwan sanyi. Cikin robar ruwan ɗumin ta tsugunna bayan ta yi fitsari, ai kuwa ta ƙwala wata uwar ƙara. Hankali a tashi ango Sani ya zo ban ɗakin, yana tambayar ta lafiya. Ta juyo a ɗan tsorace don bata ji zuwan shi ba. Ta ce, "Me kuma kake yi a nan?" Ya ce, "Me kike yi wa ƙara haka Habibti?" Ta ce, "Don mugunta sai ka haɗa min tafasasshen ruwa baka sirka ba." Tana maganar tana hararar shi. Ya tuntsire da dariya ya ce, "Ashe raguwa na aura ban sani ba." Ta kalle shi sosai cikin kulewa ta ce, "Wallahi ni ba raguwa ba ce, kuma kai ma ka sani ai, dan jiya ka ji a jikinka." Tana maganar tana murguɗa mishi baki. Ya ce, "Ke dai kika sani, malama ki gasa jikinki sosai, idan kuma baki iyawa na zo na miki." Ta ce, "Ai daɗin abin Allah ya hore min hannuwa, don haka ka fita ka bani waje zan yi wanka." Ya ce, "Wai Habibti na yaushe kika canza ne haka? Kin koma kamar baki ba." Ta ce, "Tun jiya na canza kuma kai ka canja ni." Bata kuma bi ta kan shi ba ta sake zama cikin ruwan. Ta rantsa ido tana ciccije leɓe, tana gudun ta miƙe ya sake ce mata raguwa. Hakan ya sa ta daure ta zauna. Ya sake kecewa da dariya har yana riƙe ciki, don ya ga yadda take cije-cije. Ta juyo ta ce, "Wallahi zan yi maganinka, da Habiba kake yi." Ya wuce yana mata gwalo. Ta yi dariya tare da fita daga cikin robar ruwan zafin ta kunna shawa. Ruwa ya saukar mata aka. Dama bata yi kitso ba, tana wanka tana nishaɗi abinta. Zuciyarta cike fal da tunani. Ashe haka Hajiya Babba take da daɗi? Ashe duk faɗe ne da ake cewa ai daren farko ana shan wuya? Ita dai bata sha ta ba. Ta tambayi kanta ko dan a matse take ne. Ta ce oho dai. Ta duka wai tana son ta gaya hedikwatar ta take ta buɗe, ta kasa ganin komai. Ta damƙi manyan dukiyar fulaninta tana murza su. Da kansa ya sha tsotsa daren jiya wajen ango. Tuno da hakan da ta ji kamar wani abu ya tsikare ta cikin hedikwatar ta. Ta sa hannu ta shafo ta duba, ta ga ruwan har wani zare-zare yake. Ta ce, "Na bani oni." Haka dai ta kammala wankanta ta fito, amma tana sake jin shauƙin angon nata. Ta wuce gaban miro tana tsana jikinta har ta shirya bata ji motsin shi ba. Tana ɗan zagaye cikin gidan ta ji shigowarsa. Ya ce, "A'a, amarya baki laifi." Ta ce, "Ko na kashe ɗan masu gida," tare da yin fari da idanta. Ya yi dariya ya ce, "Allah ya bar min ke." Ta ce amin tare da karɓar ledojin da ke hannunsa suka yi ciki. Ta ajiye saman center table ta je ta ɗauko plate da kofi. Breakfast ya haɗo musu, kuma dama yunwa take ji. Tana jiran shi ne dama ta ji me za ta musu. Ta haɗa musu breakfast ɗin tare da zuba wa juna. Suna sha amma ba wanda ya yi wa wani magana, suna satar kallon juna. Can ta kama shi ya wani tsira mata ido. Ta ɗaga mishi gira na malam lafiya kake kallo na? Murmushi ya girgiza kai wai ba komai. Ta kawar da kallonta ta mayar da hankalinta kan abin da take. Sai kuwa ya matso kusa da ita ya ce, "Kina ji ko Habibti na? Ban san da waɗanne kalamai zan miki amfani da su wajen nuna miki godiyata ba." Ta tsira mishi ido na bata san me yake magana a kai ba. Ta ce, "Me kuma na maka na godiya?" Ya kamo hannunta ɗaya ya riƙe da duka hannayensa, ɗayan kuma tana riƙe da kofi ya ce, "Farin cikin da kika bani jiya da kuma kawo min budurcinki har kan gadona." Ta yi murmushin jin daɗi kuma tun sanda ya riƙe mata hannu yana wasa da shi ta ji kamar wani shock. Nan da nan jikinta ya fara amsawa, har yanzu murmushi take kuma kallonta kawai yake. Ya ce, "Baki ce komai ba." Ta ce, "To me zan ce?" Ya ɗan ɓata fuska ya ce, "Au ba za ki gode wa sadaukin naki ba?" Ta ajiye kofin hannunta ta sake kallon shi ta yi murmushi ta ce, "Na gode jarumi na," tare da jan gemunsa. Ya ce, "Kin ji daɗi sosai kuwa?" Ta girgiza kai cike da kunya ta ce, "Eh mana." Duk yadda ta so ta nuna rashin jin kunyarsa, wasu lokutan sai ta samu kanta tana mai jin kunyarsa. Shi kanshi ya fahimci wani abu guda a tare da ita. Idan har ranta ya ɗan ɓaci to gaba ɗaya kunyar ta fita take yi, ko kuma idan tana cikin shauƙi sosai, to a nan ma ya lura kunyar ta arcewa take da gudu. Hakan ya mishi kuma zai tafi da amaryarsa a haka. Tashi ta yi ta haɗa kayan da suka yi breakfast ɗin don ta kai kicin ta yi wanke-wanke. Har ta juya ta tafi ya ce, "Madam ɗina." Ta juyo ta ce, "Mm." Ya ce, "Ni mai sa'a ne fa," tare da ɗan ɗaga mata gira. Ta yi dariya ta juya ta ce, "Allah ya shirya." Ya ce, "Amin." Tafiya take yana kallon yadda duwawunta ke juyawa. Hakan ba ƙaramin motsa shi ya ba. Jiya kamar ya tashi ya bi ta.
To mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment, domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke yi. Mun gode.